Bismillahirrahmanirrahim. Ni ko ita, babi na 5. Lallai Hajiyarsa ta iya tuggu. Nan Hajiya Jamila ta shiga shafa jikin Habib da wani irin salo wanda ya rikita shi. Tuni ya fita daga hayyacinsa suka koma gidan jiya. Fatima na tashi daga bacci tamkar wata baƙuwa a cikin ɗakin ta haka ta zama. Komai kallonsa take tamkar ta warke daga makanta. Haka ta miƙe tana shirin shiga toilet wayar ta ta ƙara. Dawowa ta ta ɗauka tana dubawa ta ga waye. Lambar Samad ce. Ɗagawa ta ba tare da ta ce komai ba. Daga ɓangaren Samad ya ce, "Mighty, ya kike, ya gida?" Fatima ta ce, "Lafiya lau nake." Samad ya ce, "Dama na kira ki in faɗa miki Granny ba ta da lafiya, yanzu haka tana asibiti an kwantar da ita. To na san ba lalle ba ne in sun kira sun faɗa miki, shine na kira ki na sanar da ke." Da sauri Fatima ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan asibiti aka kai ta?" Samad ya ce, "Asibitin Yaya Kamal, yanzu haka kowa na family yana cikin asibitin. Ke ce kawai da Anti Maryam ban gani ba." Tuni Fatima ta kashe wayar tana faɗawa toilet da sauri. Tunda ya ambaci sunan Granny ta ji ta fara tuno wasu abin da suka goge mata. Fatima ba tare da ɓata lokaci ba ta nufi asibitin da aka kwantar da Granny. Wani sauri Fatima ke yi tamkar ba ita ce wacce aka kai asibiti ɗazu ba. Tana zuwa ta samu families ɗinsu duk sun cika asibitin. Tana shiga kowa ya bi ta da idanuwa. Suna ɗauke kai tamkar sun ga wani abin ƙi. Wajen su Daddy ta nufa, suna tsaye shi da su Daddyn Samad da su Alhaji Haladu. Duk 'ya'yan Granny ne. Durƙusawa ta yi tana gaida su tare da tambayar jikin Granny. Daddyn Samad ne kawai ya amsa mata tare da tambayar ta mai gidan nata. Ta amsa da lafiya lau. Ya ce, "Ki shiga ki ga jikin nata." Fatima ta ce, "To, Daddy." Ta miƙe tana nufar wajen da su mominta suke. Gaisar da su ta shiga yi, nan ma ba wanda ya amsa mata. Tamkar ba su san Allah ya yi ruwanta ba. Hawaye ne ya shiga zubowa daga idanuwan Fatima. Ta miƙe tana nufar ɗakin da Granny take. Tana shiga ta samu Yaya Samad da Yaya Kamalu suna zaune kusa da Granny wacce aka saka wa oxygen. Da sauri Fatima ta ƙarasa jikin gadon tana salati tare da faɗin, "Abin har ya kai haka, Allah ya baki lafiya Granny." Ta zauna kusa da ita hawaye na sintiri a kumatunta. Yaya Kamal a tsawace ya ce, "Ke malama, me ya shigo da ke? Ko wasu kika fi da ba za ki jira a waje ba?" Fatima ba ta yi mamakin maganar Yaya Kamal ba, don tuni ta san Yaya yana ɗaya daga cikin masu jin haushinta. Yaya Samad ya ce, "Haba bros, me yasa kuke haka ne? Ka fi kowa sanin shaƙuwar T da Granny. Duk cikin family ba wacce ta shaƙu da Granny tamkar Mighty. Kaga kuwa dole za ta fi jin rashin daɗi." A zafafe Yaya Kamal ya kalli Samad ya ce, "Kai a dama baka da zuciya. Yarinyar da ƙiri-ƙiri ta nuna ba ta son ka, amma har ita kake karewa, kake wani tausaya mawa. To tun da ni likita ne ina buƙatar ta fita ta ban gu. Ai duk soyayyar ta da Granny bata kai su Daddy ba da ita ta haife su." Yaya Samad zai yi magana Yaya Kamal ya dakatar da shi da cewa, "Ka adana maganar ka, ka ja ta ku fita don mara lafiyar ta ba ta son hayaniya." Samad cike da jin zafi ya ƙaraso wajen da Fatima take riƙo hannunta suka fito daga ɗakin, don ya san waye Yaya Kamal da kuma irin zuciyarsa. Yanzu sai abin ya zame musu hayaniya. Shi yana mamakin yadda suke nuna wa Fatima tsana, kawai saboda ta zaɓi zaɓin zuciyarta bata zaɓe shi ba, meye na damuwa? Haka ya fito daga cikin ɗakin riƙe da hannun Fatima, wacce take sharar hawaye tare da jin zafin irin abubuwan da ake yi mata a familin nasu. Tunda Samad ya fito riƙe da hannun Fatima, kowa da ke gurin suka bi sa da kallo. Kwata-kwata shi ko kula bai yi da su ba, saboda ransa da yake a ɓace. Ta gaban iyayensu ya zo ya wuce da ita ba tare da kowa ya ce masa kanzil ba, sai dai bin sa da suka yi da idanu suna jinjina irin halin Samad. Nihila kuwa tana ganin su ta ji gabanta ya faɗi, take ranta ya ɓaci, ta miƙe tana barin gun cike da ɓacin rai. A can ɓangaren su Habib kuwa, shi da Hajiyarsa, bayan sun gama sheƙe ayarsu ya koma ɓangaren sa da zummar shiryawa ya zo ya fice. Sai yana shiga bedroom ya ga bai ga Fatima akan gado ba. Toilet ya nufa yana kiran sunanta, nan ma shiru ya ji. Da sauri ya fito ya fara dubawa, amma babu Fatima ba dalilinta. Da gudu ya nufi ɓangaren Hajiya Jamila yana ƙwala mata kira. Hajiya Jamila a firgice ta katse wayar da suke da Hajiya Zile, don irin kiran da yake mata ta san ba na lafiya ba ne. Tararsa ta yi tana faɗin, "Lafiya, mai ya faru kake min wannan kiran?" Habib jiki na rawa ya ce, "Hajiya, Fatima ba ta gidan, wallahi ta gudu. Kwata-kwata na duba ban ganta ba, don Allah Hajiya kar ki bari Fatima ta gudu. Wallahi ina son ta, ba zan iya rabuwa da ita ba."
Cikin tashin hankali Hajiya Jamila ta dubi Habib ta ce, Ban gane me kake nufi ba Habib, ina Fatiman ta je alhalin bata da lafiya? Habib hankali a tashe ce, na duba ko ina ban ganta ba. Ni ma abin ya bani mamaki. Lokacin da na baro ta a ɓangaren mu wallahi ta fara bacci. Hajiya, ko dai ƙarya likitan nan yake mana da ya ce ba za ta iya tuna komai ba sai nan da kwana 2? Hajiya Jamila ta yi shiru tana nazari. Kafin ta ɗago tana duban Habib, ganin yadda yake a ruɗe tamkar wanda aka ce za a kawo wa hari. Hakan ya ba ta haushi. Yanzu duk wannan rawar jikin da Habib ke yi akan wata ne ba ita ba. Kishi ne ya kama ta cike da jin zafi. Ta dube sa ta ce, "Wai Habib, dan Fatima ta tafi sai me? Duk wanda za ta je ta faɗa wa abin da ta gan mu muna yi ba lallai a yadda ba. Ko da zuwa aka yi aka tunkare mu da wannan maganar. Ni ina da hanyar da zan bi don ƙaryata Fatima tare da ɗora mata sharri." Habib ya duba Hajiya Jamila ya ce, "Hajiya, ki fahimce ni, ni fa ina son matata kuma ba na son rabuwa da ita." Hajiya Jamila cike da jin zafin Habib ta ce, "To shi kenan Habib, duk abin da kaga za ka yi ka je ka yi. Na fahimci ka fi son Fatima a kan ni. To shi kenan, hakan ba wani abu ba ne. Duk ƙoƙarina akan son faranta maka ba ka gani. Ina so ka sani, daga yau na fitar da hannuna daga al'amuranka, ka je wajen Fatima. Sai dai ina so ka sani, duk wani farin ciki daga yau ka daina samu daga gare ni, har sai ran da ka zaɓa tsakaninmu ni ko ita." Tana gama faɗin haka ta shige ta bar shi tsaye a wajen. Habib na ganin Hajiya ta shige falo ya juya ya bar gidan, cike da ɓacin rai. Yana fitowa ya rasa ina zai nufa, dan yana jin shakkar tunkarar gidan su Fatima. To in ya je me zai ce musu ma, tunda shi dai ya san ba shi da gaskiya ko ta ina. Amma haka ya dake ya tunkari gidan su Fatimar, dan baya jin zai bari ya rabu da Fatima ko da in ya je 'yan gidan nasu za su masa dukan mutuwa. Samat na riƙe da hannun Fatima har suka ƙaraso jikin motarsa. Sakin hannun nata ya shiga goge mata hawaye da hankacif da ke hannunsa. Kallon goshinta yayi nan ya ga bandeji naɗe da goshin nata. Cike da nuna damuwa ya ce, "Maiti, me ya faru da ke haka a goshi?" Fatima ta shafo goshin tare da kallon Samat tana tunanin me ya ji mata ciwo haka. Ganin ta yi zukuɗi tana nazari Samat ya ce, "Wai baki san me ya faru da goshin naki ba ne?" Fatima kai ta ɗaga masa kawai don bata san sanda ta ji ciwon ba. Sosai abin ya ba wa yayi Samat mamaki. To ta ya Fatima za ta ji ciwo irin haka? Amman ta ce bata san ma ta ji ciwon ba. Tabbas akwai abin da Fatima ke ɓoyewa a zaman aurenta. Cikin kwanakin nan in dai zai haɗu da Fatima to zai ganta ne duk a wani yanayi. Shi tausayi ma yake ganin irin yadda kowa ya tsane ta, ba sa jawo ta jikinsu. Lallai zai fara kai wa Fatima ziyarar bazata don ganin ko akwai matsalar da take fuskanta a cikin gidan nata. Suna tsaye da Fatimar a tsaye yana mata nasiha akan irin abin da family ɗinsa ke yi mata. Haƙuri yake bata tare da tabbatar mata wata rana sai labari. Komai sai sun daina yi mata. Ganin Nihila kawai yayi a kansu, tana girgiza ƙugu tare da cewa, "Wannan dai ba dacewa ba ce mace da aurenta ka dinga shishshige mata. Ke kuma da kin san kina son nasa kika je kika zaɓi wani banza a kansa. Ni wallahi yaya Samat ina ganin rashin zuciyarka ma. Mace ta wulaƙanta ka, ta ci maka mutunci, sannan ta nuna kwata-kwata ba ta ƙaunar ka. Amma kai sai shige mata kake." A zuciyarsa ma ta miƙe ya kwashe Nihila da mari. Sannan ya ce, "Mara kunya fitsararriya, ke dan baki da hankali shine zaki zo ki tsaya min saman kai kina min magana. Komai Fatima ta yi min baki da hurumi a ciki, tunda ba ke ta taɓa ba. Kuma ina so ki sani daga yau ba ke ba shiga sabgar mu, ki kama kanki." Wani tsaki ya ja sannan ya riƙo hannun Fatima ya buɗe mata cikin motar ta shiga. Shi ma ya zagaya ya shiga ya ja motar da ƙarfi yana barin wajen. Nihila dafe da kunci ta koma ciki tana kuka. Tabbas yayi Samat ya gama ci mata mutuncin. Har ita zai mara akan wannan banzar Fatimar. Wallahi sai ta raba su ko ta halin ƙaƙa ne. Habib yana zuwa ya sami mai gadin gidan su Fatima. Bayan sun gaisa Habib ya tambaye sa ko Fatima ta zo gidan nasu. Mai gadin ya ce babu kowa a gidan ma saboda mahaifiyar mai gidan ba ta da lafiya ma. Habib ya farta, "Subhanallah, yaushe hakan ya faru?" Nan ya shiga shaida masa jiya da daddare, yau tana asibiti, wataƙila ma Fatimar na can. Nan Habib ya tambayi wani asibiti take, mai gadi ya faɗa masa. Habib ya masa sallama ya nufi asibitin. Don shi ba ta marar lafiyar yake ba, Fatima kawai yake son ya tabbatar da inda ta je. Hajiya Jamila waya ta kira Hajiya Zulai ta shaida mata duk yadda suka yi da Habib. Hajiya Zulai cike da al'ajabin ina Fatimar ta tafi kuma yanzu. Hajiya Jamila ta ce, "Ni dai ga nan zuwa gidan naki, wallahi na gaji.
Kawai gwanda mu koma ko gun boka na kogo ne ya san abin yi." Hajiya Zulai ta ce, "Shikenan, sai kin ƙaraso."
Tana cewa haka kowacce ta kashe waya. Samad tun da suka shigo motarsa shi da Fatima ba wanda ya yi wa wani magana, kowannensu da abin da yake sakawa a cikin ransa. Sai da suka yi tafiyar minti 12 sannan Samad ya duba Fatima ya ce, "Tima, ki mun kwatancen gidan naki, kin san ban san ina ne ba." Fatima tiryan tiryan ta shiga gaya wa Samad hanyar gidanta. A haka haka har suka ƙaraso cikin anguwar da gidan Fatimar yake. Har ƙofar gidanta ya kawo ta suka fito tare shi da ita. Kallon gidan Samad ya shiga yi yana jinjina irin soyayyar da Fatima ke wa Habib. Duk cikin family ɗinsu ba wanda ke zaune a irin wannan gidan haka. Ba laifi gidan yana da ɗan girma kuma ginin zamani ne. Amma ba wani kyau yayi ba na ku zo ku gani. Duba da irin gidan da Fatima ta taso a ciki, za ka iya kiran wannan da kango. Fatima ce ta katse masa tunanin da yake da cewa, "Yaya Samad, ka shigo ciki mana don ka ga yadda gidan nawa yake." Samad ya murmushi sannan ya ce, "Ba sai na shiga ba, wata rana zan yi miki zuwa na musamman in yi ni." Murmushi Fatima ta tana faɗin, "Shikenan, Allah ya kai mu lokacin." Kuɗi Samad ya ɗauko a aljihu yana miƙa mata. Daidai lokacin Hajiya Jamila ta fito ta sha uwar kwalliya da jaka a hannu, mayafi a kafaɗa. Tsayawa ta yi cak tana duban Fatima da Samad. Fatima ta ce da Samad, "Yaya Samad, ga Hajiyar Habib, ku gaisa." Samad bin ta yi da kallo kafin ya ɗan risina yana gaida ta. Hajiya Jamila a taƙaice ta amsa gaisuwar. Fatima ta ce, "Hajiya, yayana ne, mun je asibiti duba Gireni shine ya dawo da ni gida." Hajiya Jamila ta ce, "Ayya, ba ta jin daɗi ne?" Fatima ta ce, "Eh, amma da sauƙi. Allah ya sauwaƙe, ni ma za ni anguwa sai na dawo." Ta shige ta bar su a tsaye. Da ƙyar Fatima ta anshi kuɗin da Samad ya bata ta shige cikin gidan tana masa godiya. Tunda Samad ya baro ƙofar gidan Fatima yake al'ajabin yadda ya ga Hajiyar Habib. Yanzu wannan matar mai zubi da 'yan bariki ita ce surukar Fatima. Gashi gida ɗaya suke zaune, lalle wannan daga gani ba ta da mutunci. Kuma shi a yadda ya ganta tamkar bata haifi Habib ba. Haka dai ya ta zancen zuci har ya koma asibiti. A ɓangaren Hajiya Jamila kuwa tana barin su Fatima a tsaye ta shiga kiran Habib. Gab da Habib zai shiga asibiti kiran Hajiya Jamila ya shigo. Tamkar ba zai ɗaga ba amma haka ya ɗaga ɗauke da sallama a bakinsa. Hajiya Jamila ta amsa tare da cewa, "Kana ina yanzu?" Habib ya ce, "Na je nemo Fatima ne." Hajiya Jamila ta ce, "To ka dawo gida domin ga Fatima nan ta dawo, wani ya kawo ta a motar, na gansa har da bata kuɗi." Habib ta ya tsaya yana jin wani abu ya daki ƙirjinsa. Tun fil azal dama Habib yana da kishin bala'i bare akan Fatimarsa. Ya sha faɗa da samari masu zuwa wajenta a lokacin. Hajiya Jamila ce ta katse masa tunani da cewa, "Ka yi shiru ina maka magana. Duk inda kake ka juyo ka dawo gida, don dama na faɗa maka Fatima ba za ta yarda ta je gidansu ba. Ko ka manta 'yan gidan nasu ba son auren ku suke ba. Ta ya za ta je? Ai koro ta za su yi. Kawai ta je wajen ɗan iskan ta ne tun da gashi ya kawo ta har gida a mota." Habib a fusace ya ce, "Ga ni nan zuwa gidan." Yana faɗin haka ya kashe wayar ya nufi gida. A can asibiti kuwa Nihila kuka take sosai, tare da cewa mominta, "Ni Yaya Samad zai mara momi, saboda wannan banzar Yaya Fatima." Momin ta ce ta kalle ta tana cewa, "Mari kuma? Ai ban san haka yake ba. Daga an nuna masa soyayya shine zai samu damar marinki? To a gaskiya ba zan jure hakan ba, dole in ɗau mataki. In ban da ma rashin zuciya irin na Samad, me zai sa ya dinga shigewa matar wani? Yarinyar da ta nuna masa ƙiyayya ƙuru-ƙuru amma ya kasa rabuwa da ita." Duk irin maganganun da Hajiya Bara'atu ke yi, momin Fatima da momin Samad suna jin ta. Sai dai da yake kowannensu ya san halin Hajiya Bara'atu ba wanda ya yi magana. Habib yana shigowa cikin gida tun daga ƙofar gate yake kiran sunan Fatima. Har ya ƙaraso bakinsa bai yi shiru ba. Lokacin Fatima na kicin tana saka ɗan wake, da sauri ta fito falo tana faɗin, "Lafiya kake min irin wannan kiran?" Habib cike da jin kishin ta ya ce, "Waye ya kawo ki gidan nan a mota?" Fatima ta ce, "Yaya Samad ne, mai ya faru?" Habib ya yi wani murmushi sannan ya ce, "Oho, haka za ki ce min saurayinki wanda 'yan gidanku suke wulaƙanta ni a kansa. Fatima, to ko dai kin fara son sa ne yanzu da har kika fara ansar abin hannunsa tare da shiga motarsa?" Fatima cike da takaici ta dubi Habib ta ce, "In na so shi ma ai ba laifi ne ba tunda ɗan uwana ne, sannan ina so ka sani. Da a ce tun farko Yaya Samad nake so, kai baka ishe ni kallo ba wallahi." Juyawa sai ta koma cikin kicin ɗin don ji ta yi ranta ya yi mugun ɓaci. Habib ganin irin yadda Fatima ta ɗauki zafi ya sa Habib saukowa. Take tuna fa akan neman ta ya fita, kuma yanzu ya samu ta dawo gida zai zo kuma ya ɓata mata rai. Duk da cikin zuciyarsa yana mamakin yadda Fatima har yanzu bata tuna abin da ta gansa suna yi shi da Hajiyarsa ba. Ko da yake likita ya ce duk abin da ya faru na wannan lokacin ta manta su.
Sai dai in an kuma kwatanta irin abin da ya faru, to za ta iya tuno wancan da ya wuce. Hajiya Jamila ita da Hajiya Zulai tuni suka ɗauki hanyar zuwa wajen boka na Kogo. Suna tafe a motar Hajiya Zulai suna hira abinsu. A nan ne Hajiya Jamila ta shiga ba ta labarin dawowar Fatima da kuma yadda ta gaya wa Habib cewar kawo Fatimar wani. Murmushi Hajiya Zulai ta yi sannan ta ce, "Lallai kin iya haɗa gwarama. Amma ina mamakin yadda kike kishin Habib." Hajiya Jamila ta yi wani shu'umin murmushi sannan ta ce, "Ai duk irin yawo na da ne a bariki ban taɓa haɗuwa da namiji irin Habib ba. Kin ga dai ni ce na raini abina, to ina gaya miki Habib cikakken namiji ne mai lafiya. Kuma in yana kan mace dole sai ta ji a jikinta, shi yasa nake matuƙar kishinsa." Hajiya Zulai ta yi murmushi sannan ta ce, "Gaskiya ne Hajjaju, ki ce da ya iya haƙar rijiya. Ni kuwa kin ga Samir har yanzu na hana shi aure. Don tabbas in yi aure to komai zai tsaya min cak. Duk wani gata da nake samu da irin fantamawar da nake, ke kanki kin san ta dalilin Samir ne." Hajiya Jamila ta ce, "Ai ƙawata ke kin fi ni wayo. Don ni kwata-kwata ban san me yasa na amince Habib ya aure yanzu ba. Gashi shegiyar yarinyar akwai ta da sa ido, shi yasa na kuma tsanarta. Amma da sannu zan fitar da ita ya zama nawa ni kaɗai ni ma." Haka suka ci gaba da tattaunawa har suka ƙarasa dajin da boka na Kogo yake. Tushen labari. Wace ce Fatima? Alhaji Abubakar Dallas shi ne mahaifin Fatima. Alhaji Abubakar su biyar mahaifinsu Alhaji Adamu ya haifa tare da mahaifiyarsu Hajiya Aisha, wacce suke kiranta da Gireni. Alhaji Abubakar shi ne babba, sai Alhaji Musa mai binsa, sai Alhaji Haladu da kuma Alhaji Ahmad, sai autarsa Hajiya Bara'atu. Mahaifinsu yana da rufin asiri sosai, don haka sun samu ilimin addini da na zamani. Lokacin da suka girma haka Alhaji Adamu ya miƙa ragamar kasuwancinsa a hannun 'ya'yansa, tunda shi girma ya cin masa. Alhaji Abubakar tunda shi ne babba komai yana hannunsa, ya ci gaba da juya kuɗin mahaifin nasu. Kasuwanci yake sosai, yana oda duk wasu kayan zamani. A cikin garin Jos a yanzu ba wanda bai san Alhaji Abubakar Dalas ba. Sun yi aure shi da ɗan uwansu Alhaji Musa rana ɗaya. Dukansu suka tare a unguwar NDA, gidansu kusa da juna. Alhaji Abubakar ya auri matarsa Hajiya Zainab. Shi kuma Alhaji Musa ya auri matarsa Hajiya Azima. Kowaccensu ta fito daga gidan mutunci, shi yasa suka haɗa kansu suke zaune lafiya tare da mazajensu da kuma iyayen mazajensu da 'yan uwansu. Ba su daɗe da aure ba Allah ya karɓi ran mahaifinsu Alhaji Adamu. Sosai mutuwarsa ta girgiza families ɗin da sauran jama'ar gari. Bayan rasuwarsa da wata 2 Alhaji Abubakar ya tara 'yan uwansa ya ba su duk wata dukiya ta mahaifinsu da take hannunsa. Nan aka raba musu gado, kowa ya riƙe abinsa. Alhaji Abubakar haka ya ci gaba da kasuwancinsa, Allah ya sa masa albarka sosai yake samun kuɗi. Bayan wasu watannin Alhaji Haladu da Alhaji Ahmad su ma suka yi aure. Alhaji Ahmad ya fi ƙarfi a karatun boko, don haka ba sosai yake zama a gari ba har sai da ya kammala digiri ɗinsa. Ko da ya dawo gida aiki ya fara aikin banki, matarsa kuma likita ce, don haka ko da yaushe ba sa zama sosai. Kusan lokaci ɗaya Allah ya ba wa matansa ciki, dama Hajiya Zainab da Hajiya Azima ba su haihu ba. Don haka murna a wajen wannan families ɗin ba a magana. A lokacin Alhaji Abubakar ya dawo da Gireni gidansa ita da Bara'atu. Bara'atu lokacin ta gama secondary school tana son ta ci gaba, amma Alhaji Abubakar ya ce dole ta fito da miji a yi mata aure. Ai kuwa cikin ikon Allah ta fara soyayya da wani ɗan uwansu, suka daidaita aka saka ranar biki. Kuma a lokacin matar Alhaji Ahmad ta haihu, wanda shine kuma ƙaramin su. Ta haifi ɗanta namiji, ranar suna aka saka masa Kamal. Sosai aka sha hidima tunda duk gidajensu kusa da juna ne. Bayan sunan Kamal da kwana 2 Hajiya Zainab, wato matar Alhaji Abubakar, ta haifi nata ɗan ita ma. Ranar suna ya ci suna Haidar. Sai da su Haidar suka yi wata 2 da haihuwa sannan Hajiya Azima ita ma ta haifi ɗanta Abdulsamad. Nan ita ma matar Alhaji Haladu ta haifi ɗiyarta mace mai suna Maryam. Duka yaran haka suka taso cike da kulawa wajen iyayensu. Kusan kullum suna gidan Alhaji Abubakar wajen Gireni, dan tana da son jikoki. Kuma a lokacin aka yi wa Bara'atu aure, ita ma ta tare a cikin anguwar Alhaji Abubakar ya ba su gida, ita da mai gidanta. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya cike da kwanciyar hankali a wannan family. Alhaji Abubakar ya ƙaro aure, amma ba gida ɗaya ya haɗa su da Hajiya Zainab ba. Gidan kowacce daban, sai dai duk a cikin anguwar ne. A lokacin Hajiya Zainab ta kuma haihuwar ɗanta wanda aka saka masa suna Adamu, suke kiransa da Shirem. Tunda Alhaji Abubakar ya ƙara aure, shi ma Alhaji Musa da Alhaji Haladu duk sai da suka ƙara. Alhaji Ahmad ne kawai bai ƙara ba saboda shi ɗin ɗan boko ne, baya son hayaniya. Nan da nan suka fara tara zuri'a.
Kusan duk shekara sai an yi haihuwa a cikin family ɗin nasu. Sai dai bayan haihuwar Maryam har yanzu ba su kuma samun mace ba sai maza. Lokacin su Haidar da Kamal da Samad sun shiga school. Duk da Haidar da Kamal sun fi Samad girman jiki, shi yasa ma suka fi shi aji a school. Sai da suka kai shekara bakwai bakwai, sannan Allah ya ba wa Hajiya Zainab haihuwar 'ya mace, wato Fatima. Tun da aka haifi Fatima, Gireni dama ita ce ta zaɓa mata sunan da take so a sa mata. Fatima ta taso cikin gata da kulawar da ba wanda ya samu a cikin family ɗinsu. Fatima ga kyau tamkar ita ce ta kanta, kullum sai an yi faɗa a wajen ɗaukar ta, kowa burin sai ya ɗauke ta. Alhaji Abubakar kuwa in dai yana gida to baya bari Fatima ta yi nesa da shi. Samad kullum in dai ya je makaranta to sai ya siyo wa Fatima chocolate ya taho mata da shi wai a bata. Tun bata fara cin komai ba kullum sai ya kawo mata biskit da alawa. Hajiya Zainab da suke kira da Momi kullum cikin tsokanar su take tana faɗin, "Wannan kayan da ake siya wa Fatima na san na kamfe ne. To ku yi ku gama don ba zan ba wa kowa ita ba sai mai jirgin sama." To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba za mu tashi inda muka.